Yi kenan. Kuma gwamnati ce wadda tana sama kenan, abin da take samu daidai abin da take gani tana samu ne take kawo wannan. Kaga kenan in wa'annan bayanai ne kenan ya nuna ko dai wannan a gaskiya ko wancan a gaskiya, cikin su dole a ɗauki guda cewa ana samu biliyan 4. Kuma ka sani bayan Sokoto Cement babu wani kanwani babba a cikin jihar Sokoto wanda ke ɗauka wani ma'aikata. Gwamnati ita kowa yawan ɗaukar ma'aikata, bayan wannan sai jami'a, sai shi kamfanin Sokoto Cement. Don haka in ka haɗa ga baki ɗaya ka gani, za ka ga cewa ina ne za a samu wa'annan biliyan 4 ɗin duk wata, domin ana maganar za a samar da biliyan kusan 28 da kusan biliyan 3 ko 4. So za ka fahimci cewa abubuwan nan suna da wani abu. Issue na VAT shi ma wanda yake issue ne na ƙasa da ake rarraba da sauransu, za ka ga shi ma an kai shi biliyan 14. Kaga VAT ɗin nan da sauransu su ma abubuwa na wanda aka yi daidai kayan sarrafin da ake cikin ƙasa ake ƙara wani abu sama da su, daidai kana adding value ana tafiya da waɗannan abubuwa.
Yanzu gwamnatin jihar Kebbi a nan makwabciyarmu, ita ta ba da kaso mafi tsoka ne ga abin da shafi sha'anin tattalin arziki da raya al'umma. Wa ita kuma jihar Sokoto ta bayar akan ɓangaren ilimi. Yanzu idan na ce ka duba min waɗannan, ya ka kalle su? Ma'ana wane ne ya fi karkata inda ya kamata, ko kuma a kowane ya dace da yanayin da yake?
A'a, in ka diba ga harkar cewa domin ci gaban al'umma, to ci gaba duk za ka yi ga al'umma ba wanda ya kai ga harkar ilimi.
Na'am.
A na fahimta jihar Sokoto a wannan tsarin ta fi, in dai kamar a ce yanzu duk a ba da dama a ce za a zartar da su da ya kamata, to jihar Sokoto ta yi, domin harkar ilimi da hake gani, kamar yadda gwamnatin Tambuwal ke magana duk inda ya tafi, ya ce in ka kasance mutane ba su da ilimi fa, duk wata matsala da ka sani ta rayuwa dole su haɗa cikin ta. Matsalolin da muke cikin rashin kamfanuka, matsalolin da muke cikin rashin rayuwa ingantacciya. Yanzu bari in baka mani jiha guda a ƙasar Yarbawa kenan, kudu maso yamma, ita ɗaya tana da mutanen da ka jawo mata arzikin da saboda suna da ilmukan da suna ayyuka wurare manya-manya a cikin ƙasar nan da waje, arzukan da ke take jawo wanda ya yi bajet ɗin jihar Kano. Don haka in ka diba ka gani irin kuɗin da mutane ke samu in suka samu ilimi da damammakin da suke samu, su kawo ma 'yan uwansu arziki, su kawo ma jiha su arziki, su yi gine-gine a cikin jiha, su kawo ma mutane jiha arziki, abu na mai unhwani ƙwarai da gaske a samar da ilimi ingantacce. Duk wata rayuwa da haka son ka inganta, domin in ka ingantar da mutum guda, mutum guda zai zama zarumi a gidanku saboda harkar ilimi da sauransu, ya taimaki duk wanda ake so a taimaka. Don haka ba da ilimi ya yi mahimmanci ga wannan, domin wa'annan kamar ka ba mutane ne ka kyautata musu rayuwa yau, gobe kuma sai gwamnati ta sake dawowa.
Na'am.
Don haka harkar ilimin nan mu tsarin mu na gwamnatin Tambuwal akan wanga kasafin kuɗi tsari ne mai kyau, amma kada a sa cewa ga zukatan mutane cewa abubuwan da mun kasancewa ba mu da iyayen su, mu kasance mun sa su a ƙarshe sai a ɗauko ayyuka manya manya a fara ba a ƙare ba saboda an kasa samun kuɗin da ake so.
Na'am, to Malam Adamu, kamar kana so ka abin nan duk da yake
Dama magana da ke so yi A gurguje.
a gurguje.
Doctor ya bayani game da university suna biyan PAYE.
Ma'aikata ya ce, ma'aikaci ya ce.
Ma'aikatan university ana cirewa.
Ana cirewa.
So ina so in lura shi da cewa yanzu haka federal institutions wanda yake university tana ciki, yana cikin wuraren da gwamnatin jihar Sokoto ke biya bashi na an cire PAYE din, an cire musu haraji, amma ba a maida musu ba cikin albashi.
Ba a bai san musu ba. Cikin aljihun gwamnati.
Sannan wanga kasafin kuɗin da muka yi na wannan kuɗin da muka sa na shi kuɗin da ke shigowa na cikin gida, na cikin gida, wannan bashi yana cikin abin da muka sa
Miliyan 28.
An kasafta da shi.
aka sa da shi.
Na'am.
Don bashin zai kai wajen 11 billion, biliyan 11, wanda yake gwamnatin jiha na nan na takaddama da gwamnatin tarayya don a tabbatar da waɗannan kuɗin da an ka cire, don kuɗin jihar Sokoto ne, don a tabbatar da waɗannan kuɗin da an ka cire an maishe su sun shigo cikin aljihun gwamnatin jihar Sokoto.
Biliyan 11.
Na'am.
Sannan kuma abu na biyu, in doctor ya comparing bana shigowar da mai girma gwamna ya yi 2015 ne ko? Akwai improvement ƙwarai game da harkar ci gaba game da harkar da ta shahi internally generated revenue,
Ma'ana akwai ci gaba.
Kuɗin shiga.
kuɗin shiga. Misali 2018 ɗin ga gwamnatin jiha ta samu wajen 11 billion plus in kai comparing da abin da ake samu can da na 4 billion, 5 billion, highest 6 billion.
Amma baka ganin bai da alaka da kuɗin da ake cire ma ma'aikata, watakila shi na wanda da ba a yi?
Ai ba su kaɗai ba ne, ba su kaɗai ba ne. Abin da ake cire ma'aikata da kuma wasu hanyoyi, don muna iya tuna cewa mai girma gwamna ya yi tsari a ma'aikatar da ke karɓo waɗannan kuɗin, inda aka yi musu sabon ciyaman, aka yi kwamiti, aka ɗauko masana, amma akwai ma waɗanda aka aro daga A office ɗin federal na harkar tax don su taimaka su hito da hanyoyi waɗanda za a bi don a ga cewa an yi improving ga abin da ya shahi karɓar kuɗi na cikin gida. Kuma alhamdulillahi, kwalliya tana biyan kuɗin Sabulu.
sabulu. To, masha Allah,
Yanzu IGR ɗinmu ya kai wajen 11 billion plus.
Na'am, a Dr. Mansur Isa Buhari, bari mu dawo kan maganar nan ta ilimi, duk da ke ban san ko akwai abin da zaka ce akan wannan ba, amma dai tambayar da zai maka ita ce, a shekarar da ta gabata ma kusan wannan ne karo kusan na uku za a ce jere da juna da ɓangaren ilimi yake da kaso mafi tsoka a kasafin kuɗi. Yaya ka kalli wannan? Watakila wani irin tasiri ya yi a can baya, kuma wani irin tasiri kake gani zai yi a halin yanzu, duk da yake Malam Bashir ya yi bayanin irin muhimmancin baiwa ilimi fifiko ga raya al'umma?
To gaskiya a shekarun da sun ka gabata gwamnatin tarayya, kamin in ce haka, maganar da ya laɓe ya yi ta misali PSUN da sauransu, lallai yana da kyau gwamnatin jiha ta matsa ta an so wa'annan revenues din, amma kuma dole ta fahimta cewa wato wani lokaci shi mulki haka yake, kamar da Sardauna cika babbar riga na yanka kabura nan ya sulɓe. In kana an yanzu misali in jami'a, in gwamnatin jihar Sokoto ta anshi pay as you earn daga jami'ar jihar Sokoto, to sai ta yi mata hanya, sai ta ba ta ruwa, kuma sai ta taimaka mata gurin lantarki, wanda yake ga ka'idar jami'a kuɗi na masu mugun mugun yawa. Ina ganin kila shi ka sa can inda an ka hito ganin cewa ka anshi naira miliyan 100 kaza ga mutum, kila in ka tafi sai kaya mai aikin wurin naira miliyan 200 da wani abu, to gwamma ka bar shi. Kila misali yana ka bai bance haka na ba, yana iya yawa kila shi adalin da yasa an kai tabbatun abin kada ya kasance ka an su kuɗin mutum kuma ka tafi mai aiki ka kashe biyu ɗin kuɗin da ka kashe. Wasu na ganin kila shi adalin da yasa gwamnonin da sun ka gabata sun kai wayo, ko kuma don fahimta ce wannan daban. Sannan mu dawo ga magana ilimi, shekara 3 ana ba ilimi kaso mafi yawa, amma in aka zo gurin aiwatarwa ga abin da ya gudana baya, sai ka isko shi ka samu makarancin aiki. Misali yanzu na ga cikin abin nan da gwamnati ba su hadi da yake ga speech ne, ban ga sabbin ayyukan da ya faɗi za a yi ba, ya dai faɗi wanda an kai baya. Kaga na diba budget performance na Ministry for Basic and Secondary Education jihar Sokoto, wanda kashi 4.3 na ayyuka da an ka ce za a yi, kashi 4.3 fa bisa ɗari fa kamar ba a yi komi na ba, don abin da an ka ce za a kashewa biliyan nawa, amma abin da an kashe bai wuce biliyan 1 da yan ɗigagga ba, wanda yake shi yasa ka ji ɗazu na yi magana cewa kada a bada wannan expectation yayi yawa. To don ka ba ilimi kashi 27 bisa ɗari, to dole na abin da ya ka nuhi wa shine duk abin da ka samu za ka kashe kashi 27 bisa ɗarin nan na wannan kuɗi. Yanzu misali in gwamnati ta ce ta yi kiyasin ta samu naira 1000, ma'ana in ta samu naira 1000 za ta kashe naira 270 ga ilimi. To in ta samu naira 100, to sai ta kashe naira nan 27 ga ilimi. Don haka in ka kwatanta ga abin da gwamnatin jihar Sokoto ta samu bara ga abin da ta kashe ga ilimi, sai ka isko cewa ba a yi ko kashi 5 bisa ɗari na abin da an ce za a yi ba. Saboda haka in dai ana son a samu ci gaba kuma mutane su ga ayyuka ƙasa, su fahimci cewa lallai gwamnati na nata ƙoƙari, to dole na a bi tsarin nan na kasafin kuɗi da an kasa. Kuma alhamdulillah yanzu akwai ƙungiyoyi da annan muna haɗuwa za mu fara budget tracking. Gaskiya daga wagga shekara za a zanka bin gwamnati a gani, kamar wanda ni magana ɗazu na ce mai girma gwamna alƙawali na ɗoka, in har shi Allah ya kaddari zai dawowa a koma zaɓe ne, to lallai za a sa ido kasafi ba hukuma hukuma ga abin da kabba hukuma kaza kuma mina na an ka samu. Kuma nan yana da muhimmanci gwamnatin jihar Sokoto ta sani magana a zanka dudunu da abin da ka shigo aljihun gwamnati shi ka jefa zargi da yawa cikin zukatan jama'a. In ana haɗa mutane ga abin da an ka samu, shekarar ta gabata an yi takaddama da gwamnati akan mina na aka samu. Har yanzu gwamnatin jihar Sokoto bata hito karar ta faɗa wa mutane ga abin ta samu shekarar ta wuce ba. Ya kamata a ce misali lokacin da mai girma gwamna zai ba da wanga jawabi cewa to shekarar ta gabata ga abin da an ka samu, akwai abin da aka ce budget performance ga recurrent da capital projects, ce to ga performance, ma'ana ga abubuwan da an ka aiwatar waccan shekara, Ga kuma ciki kashi kaza bisa kaza mun ka sa mun ka aiwatar, wanda shi zai taimaka mutane su fahimta, su gane cewa ga inda gwamnati ta yi. In ana barin mutane cikin duhu, shi na sa zargi da yawa cikin zukatan mutane.
Na'am, bari mu Alhaji Yusuf Dingyadi.
Ni ina ganin wannan bayanin da malamin su yake is good, amma dai ita ma'aikatar kula da kasafin kuɗi ta kamata ta yi wannan fashin bakin, wanda mai girma kwamishina shi Alhaji Shehu Adamu Rara shi adadi ya zauna ya bayani duk ɗaya bayan ɗaya na abubuwan da wannan kasafin kuɗin ya abin ga. Domin al'adance bayan gwamna ya gabatar da kasafin kuɗi, al'adance akan samu kwamishina zai tara manema labarai kuma ya shigo kafofin yaɗa labarai shi yi bayani ɗaya bayan ɗaya, kowane abu ga yadda yake. Sannan kamar yadda aka fahimta, akwai inda majalisar dokoki za ta iya ƙara ko ta rage kan abin ta ga al'umma suna buƙata. Akwai magana da ake kuma ɗazuwar da aka yi cewar kuɗin shiga. Ya kamata mu lura cewar fa duk Najeriya, in banda jihohi biyar, babu jihohin da ke iya ɗaukar kansu ga kuɗaɗen shiga. Waɗannan jihohin su ne jihar Lagos, jihar Ogun, jihar Rivers, jihar Delta da ta Kano. In banda su, duk Najeriya ba wata jihar da za ta iya ɗaukar nauyin kanta a aikace ko a gwamnatance, domin matsala musamman munan arewa, arewa maso yamma, inda matsalar albashi kacokan kashi wajen 85 an dogara ga gwamnati, an dogara ga biyan albashi. Muddin ba albashi aka biya ba, sai kaga kusan komai ya tsaya cik.
Amma Alhaji Yusuf, a matsalar da ake samu shine yoyewa, akwai kusayen da kuɗin suke yoya. Ma'ana ina nufin ko ga tsarin aikin za ka ga da cewa ainihi ba ma'aikata, in yau za a tantance ma'aikatan ƙananan hukumomi, kuɗin da za a yi, in dai za a yi na ƙwarai, kuɗin da za a tara.
To ai saboda Malam Murtala, saboda sanya siyasa, in yanzu gwamnati ta ce za a tsaya a yi abu daki daki kan sha'anin a gano su wane ne ma'aikatan gaskiya da na bogi, da an fara zaka ji an fara kuwa, an fara ɓaci, kuma ka ji ma waɗanda ke amfana da wannan su je ƙarƙashin ƙasa suna tunzura jama'a domin a yi ma gwamnati bore ko a saboda suke amfana. Musamman irin waɗannan abubuwan an yi su a sha'anin a hukumar ilimi, a sha'anin malaman makarantun ne da kuma wasu ƙananan ma'aikatan da ake biya. Ni abin da nake lura da shi shine a kalli meye manufa, meye buƙata, meye kuma kudurin da shi wanda ke jagoranci ya yi domin ciyar da al'ummar jihar Sokoto gaba. Sai kuma matsalar da ya kamata su ma jama'a su gane shine muhimmin abin da ya kamata bayiwa fa gwamnati na yi maka abubuwa na biyan bukatunka, samun maka da ruwa, hanyoyi, inganta lafiya da sauransu. Wajen biyan kuɗin haraji ka ji haushin ɗebe waɗannan kuɗi, ka ga mutane ma ko wajen biyan kuɗin ruwa ana ta takaddama da su. Yanzu in yau hukumar ruwa ta jihar Sokoto ta ce za ta yanke famfuna a hanyoyin samar da ruwa ga mutane kan rashin biyan kuɗin ruwa, wallahi ya isa ta da hankalin jama'a Sokoto.
Ban so ba, Malam Murtala, minti guda, ban so in ƙwace shi ba, shi yasa ne shiru. Wato abinda ka sa mutane su biya haraji ba su jin tsoro ko takaicin biyan haraji shi na in sun ka gani ƙasa. Yanzu bari in baka misali, maganar ruwa, wallahi ko sai yana buɗe wanho ne shiga ruwa gida ne, babu wanda za a yi a ce sai ya takaddama da shi shi biya kuɗin ruwa. Amma abin da an ka al'adanta shi ne a an shi haraji a ce za a yi hanya, mutane su tashi ba su ga hanyar nan ba, ko kuma a ɗauko ta a zanka lalle kunyin ta. Da yawa gwamnatoci, ba wai ina magana jihar Sokoto ɗaya ba, duk Najeriya ana samun waɗanga matsala. Abin da yasa 'yan Najeriya ka jin ciwon biyan haraji, ba su gani ga ƙasa. In ƙasashen da mutane ka gani ƙasa, kana gani da kansu suka hitowa suna biyan haraji kuma ba su jin ciwon biya ne. In gwamnati na son ta ƙara samun haraji, to ta yi ayyuka. Wallahi gwamnatin jihar Sokoto in ta yi ayyuka, yanzu bari in baka misali.
Na'am, a takaita.
Bari in kai ka, bari in kai ka.
Gwamnatin jihar Sokoto ta yi ayyuka ƙasa, to za a samu haraji hero da aka samu.
Akwai amsa da na so dama in bashi kan sha'anin ilimi. Wato shi harkar kuɗin da za a kashe wajen sha'anin ilimi ba aiki ne da za a iya gani a wannan gwamnati ba.
Lokaci ya tafi.
Yana iya yiwuwa gwamnati ta kasafta za ta kashe kuɗi kan sha'anin ilimi kai tsaye, yana ɗaukar lokaci na shekaru aru aru. Yanzu misali gwamnatin da ta gabata, tsohuwar gwamnati Attahiru Bafarawa, ai ta kashe kuɗaɗe wajen sha'anin ilimi, sai bayan ma ta bar gwamnati har ta wuce aka ga waɗannan abubuwa.
Amma in gyaran makarantu za ka yi, Kawo littattafai da takardu.
Akwai sha'anin kuma fansho.
Na'am, to yanzu
Akwai sha'anin fansho wanda shi kan shi Malam Murtala yana ɗaukar isassun
Ina Malam Murtala,
Ya kamata ka bani dama.
kuɗaɗe waɗanda ake kashe.
To amma bari mu ji Alhaji Adamu kafin mu dawo gare ka, Malam Bashir.
Ai akwai maganar da ya da ni so in yi magana a kansu.
To shikenan.
Yanzu kaban maganar yayi maganar shi bashi da sauransu na wanda ba a samu an kai ba. Wani mataki ake ciki na cewa tabbas cikin shekara mai zuwa waɗannan kuɗin da yake magana 11 billion da mutane ake tsammanin na ma'aikatan gwamnati ne tarayya wanda ba a ba su ba za su dawo, har yasa aka sa su cikin wanga budget din? In akwai tabbas akan wannan, kaga ya kamata mu jiya don mu san cewa mu daga tsammanin mu. Abu na gaba shine, wato dole gwamnati ta canza tsari. Akwai abin da ake cewa first line charge. Su duk lalurar ta shafi gwamna, Ta sayan motoci ne, ta yawace yawace ne, ta mai abubuwan da suka shahi rayuwar 'yan siyasa da sauransu a gwamnatin siyasa. Kuma wannan akwai ina haka take, za ka ga waɗannan abubuwan na sayan motoci da yanwa da an haka dama shi a first line charge, ba ainihin ayyukan da suka shafi rayuwar jama'a ba. Kamata ya kamar da masu ke magana cewa in kai kasafin kuɗi, wannan babu wanda ya tura haka yi shi, kai ka yi shi daidai ga abubuwan da haka kana iyawa, sai ka ce za ka wa al'umma kaza akan capital project, cewa abin ganka ka caukau na wa'annan kuɗaɗɗakin da zaka samu, zaka sa su ne ga harkar al'umma ga kuma ci gaban ƙasa. To lalle dole in ka samu kuɗi, je yasa ake budget akan wannan percentage ɗin da ka samu kuɗi, ka raba su ga wa'anga percentage ɗin da za su tafi, al'umma su gani ayyuka na tahiya, ba su ga kai ɗaya kana tahiya ba. Dole ne wa al'umma da gwamnati san cewa al'umma suke wa. Ba mu zuwa muna biyan haraji, ba mu zuwa muna cikin al'umma ana turo kuɗi da sunan nakin mu, sannan mutane suna sa first line charge kawunan su, ba al'umma ba. Mu kuma mu sa ido muna kallo. Shi yasa ga cewa muna nan muna kungiyoyi ɗin nan waɗanda da masana'antu da ƙungiyoyin sa kai da sauransu, domin mu tashi mu kare azukan mu, saboda gwamnoni ba kuma Sokoto ɗaya ba, da sauran ma'aikatan gwamnati da kuma 'yan siyasa a ƙasar nan sun ɗauki kuɗin gwamnati kamar kuɗaɗɗakin su, ba kuɗaɗɗakin al'umma ba. Dole na mu sa idanu akan waɗannan abubuwan mu tabbata. Sannan gwamnati yanzu tana magana cewa ta ɗaukaka, kamar yadda yake bayani cewa ta yanzu tana samun IGR 11 11. Me ya kawo haka nan? Shin tun zuwan gwamnatin Tambuwal an samu ƙarin kamfanuka na ko wasu hanyoyi aka samu, ko tsohin hanyoyi na an ka sake bi an ka tatance kan kuɗin da yan ma'aikatan revenue da sun kai kowa? Za ka cewa kowa na son a kai shi revenue, saboda an samu kuɗi ba a zuwa. Waɗannan kuɗi da dama ana amsa su ba a ba gwamnati ne, an ka amso ga mutane, ko wasu hanyoyi na kuɗin shiga gwamnatin Tambuwal ya samu mutane tun zuwa ne gwamna, shi yasa an ka samu waɗannan abubuwan. So waɗannan abubuwan kuma da wannan Dingyadi ya magana wata magana da ban ji daɗin ta ba: ban zama gwamna wallahi abin da zai shahi al'umma, wanda zai cutar da ma'a, in ce wai zan ji wai kakka zaɓe ni. In dai wannan ni tabbata har duniya shine alheri. Kwankwaso yayi wasu abubuwa lokacin da yana an ka zaɓe ne, daga baya dawowa an kai aka gano cewa waɗannan abubuwan da suna alhura ga jama'a. Don haka in gwamna na da tsoron cewa wai ya ɗauki wasu matakai da suka shahi al'umma saboda wai zo saboda gudun wai kar jama'a wai su yi wani abu, in dai shi alheri, to gwamnati uwa ce, kuma uba ko uwa sukan ɗauki mataki akan ɗansu domin ya samu mafita a cikin al'amari.
Na'am, ma Alhaji Adamu, menene da kake so ka a gurguje?
Eh, to, Mai yawanci a gurguje, doctor yana magana ne, yana magana game da classroom situation ko kuma na littafi.
Na'am.
Practically harkar gwamnati ba haka nan take ba. Ina son doctor ya sani akwai reimbursement from federal government na titin federal na wanda state government ta yi tun gwamnatin da ta wuce. Har yanzu kuɗin nan da gwamnati ta kashe ta yi wannan titi, har yanzu federal government bata biya ta waɗannan kuɗin ba. A shekarun baya kuna iya tunawa, in kuna iya tunawa, akwai jihohin da na yi tabore, a Zamfara State na ciki, sun yi tituna na federal government na sun haka sun lalace, suka yi tunanin cewa federal government za ta yi reimbursing nasu, ba ta yi reimbursing nasu ba. Waɗannan kuɗaɗen akwai ire-iren su da yawa. Wato harka ita ta gwamnati, abubuwa na waɗanda yake tsari za ka bi na yadda ya kamata ka anshi abun da a hakkinka, ba sai ka sa rigima ba ko wani abu. Sannan akwai criteria, akwai hanyoyin da aka bi waɗanda za ka bi a hankali a hankali don ka tabbatar da kuɗinka sun dawo. Sannan abu na biyu da ya magana, abu na biyu da abu na biyu
Malam
A ci da bari ya kai
Bari
Akan abin da ya shafi gwamnatin tarayya da kuɗaɗɗakin da ake sawa, gwamna in ya bi, mun ga an biya gwamnan a nan bara duk kuɗaɗɗakin shi.
bari ya kai ƙasa.
Bai yiwuwa ka ɗauki da Ekiti baka samu Dole sai ka samu wasu approval.
Gwamnan Ekiti ma, gwamnan Duk ɓacin da ya kai.
In gwamna ɗaya ɗauke sha iska ne ya yi aikin gwamnatin tarayya ba tare da gwamnatin tarayya ta ba da dama ba, to ita ma sai ta samu iska, ta samu dama, sannan ta biya shi.
To bari ya ci, bari ya isuwa saboda lokaci ya ƙare.
Waɗanga abubuwan da na faɗi, akwai approval da gwamnati ta bi ta sami waɗannan abubuwa, ta yi waɗannan ayyuka, expecting cewa za a biya ta. Sannan kuma ya magana revenue, wasu hanyoyi ba wasu hanyoyi na an kabi ba. Jihar Sokoto na cikin jihohin da na fara implementing TSA, single treasury account, bayan federal government ta yi.
Ma'ana asusu ɗaya
Amma bai aiki gaskiya.
Waɗannan abubuwan da state government ta yi yana cikin abubuwan da ya sa IGR na jihar Sokoto a lot of leakages an kai blocking nasu.
TSA
Yanzu in ka ta biyan kuɗi, akwai account number da yawa waɗanda yake sai a baka account na revenue, ka zo ka biya kuɗi nan, da ka biya minti 5 in ka ɗaga sun hita sun koma cikin TSA account, ko ka dawo ka ɗibi kuɗin nan ba za ka gansu ba. Yana cikin hanyoyin da mai girma gwamna ya bi ya tabbatar da cewa kuɗin da ke shigowa na jiha da leakages ɗin da aka samu aka yi blocking. Yana cikin abubuwan da ya sa an ka samu improvement ga tara kuɗi da na shahi Kuɗin cikin gida masu shigowa ga gwamnati.
Malam Murtala,
Malam Murtala, bari ba Malam a ci da bayani abin da ya ce gwamna.
Abu na
Da yake lokaci ya zo mana ƙarshe.
Malam Murtala, minti guda. Wato ana ta magana akan samun ƙarin kuɗin shigowa. Mun jiya sun ƙaru. Ko yaushe an ka samu kuɗi, za a kwatanta su da ayyukan da ƙasa. Yanzu ga shekarar ta gabata an samu biliyan kaza. Shin akwai ayyukan da aka kasa da sun hake wannan yawan kuɗin? Shi zai sa mutum hukama da nace ji daɗi shi ƙara ba da abin gane. Ba wai an samu kuɗi ba, to kashe su ha. Ai ana cewa an samu gwamnati ta samu kuɗi, amma
Malam Mansur, sorry, Alhaji Yusuf Dingyadi.
Wato bayanin da ya kamata na yi ma Malam a ci da shi ne, kamar ɗazu na ji shi ma daraktan kasafi ya wato abin da za ka iya gani ka aiwatar a siyasance da kuma abin da kai kake hangen shi za a iya yi a siyasance bai iya yiwa a gwamnatance. Akwai abubuwan da zarar ka ɗauki mataki, wayewa da fahimtar al'ummar Kano ba daidai take da wayewa da al'ummar jihar Sokoto ba akan wasu matakai. Amma in yau an ka ɗauki wasu matakai masu zahi, Malam a cida na san da ire-iren su suna daga cikin waɗanda kuma za su dawo ce abubuwan da ake yi ba su dace. Sai kuma maganar biyan kuɗin bashi, biyan kuɗin bashin da gwamnatin jihar Sokoto ta gada, biyan kuɗin bashin da gwamnatin jihar Sokoto ta gada, da kuma wasu yawan bukatu na matsalolin da ake yi, wasu al'amura ne waɗanda ya kamata, Malam Murtala, mu fahimta, mu yi ma gwamnati adalci akan abubuwa.
To ina ganin
wanda ke wajen gwamnati ba ya ɗaya da wanda ke cikin gwamnati. So akwai abubuwan da ya kamata ka fahimta, irin lamuran da ake na aiwatar da gwamnati, aiwatar da gwamnati a jihar.
Malam Murtala, Malam Murtala, Malam Murtala, magana biyan bashi, har yanzu gwamnati, saurara, saurara, har yanzu gwamnati Tambuwal, har yanzu gwamnati Tambuwal bai faɗa muna bashin da ya gada ba. Jiya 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 ya kai takarda ta biɗar bashi naira miliyan 5,000 da miliyan 100.
Za mu yi
Malam Masu, akwai abin da yasa ba zai faɗi abubuwan da ya gada ba, domin lokaci ya ta abin da yake shine na gyaran kurakuran da aka yi ba domin ciyar da jihar
Saboda mi ba zai faɗi ba? Babu magana gyaran kurakurai.
To shikenan,
Ita gwamnati ba a yin ta
Malamai, ina ganin za mu dasa aya a nan, za mu kwana a nan. Allah ya kai mana rai. Dama kamar yadda muka faɗa, saboda lokaci, kun ga yau ko kira ba mu ɗauka ba balle wasu saƙonni, saboda haka za mu dakata a nan. Dama sha'anin kasafin kuɗi abu ne mai yawan gaske. Yanzu haka ma za mu dai tsaya a nan, kuma insha Allahu mako, na ce mako mai zuwa, a jibi ranar Alhamis, muna fatan za mu sake dawowa a nan inda za mu ci gaba da wannan tattaunawa daga nan inda muka tsaya. Sai dai a kamin nan, duk da yake mutane da yawa sun turo saƙonni, bari gani ko cikin 'yan daƙiƙun nan muna iya karanta ko da sako biyu ko zuwa uku. Muna ba mutane haƙuri saboda wato tattaunawar tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Wala Allah jibi Allah kai mana rai, kowa ya dace jibi, jibi Alhamis, to kowa ya ajiye tambayoyinsa, insha Allah za mu buɗe layukan mu domin ba ku dama. Wannan Rilwanu mai akwai bodin ga ce suna muna fatan Allah ya sa wannan kasafin kuɗin shekara ta 2019 da gwamna Aminu Tambuwal ya gabatar, Allah ya sa ya amfani al'ummar wannan jiha, amin. To muna godiya ƙwarai da gaske. Shi kuma wannan ya ce salam, mu muna fatan jihar mu za ta amfana da waɗannan, duk da yake ana kusa da lokacin zaɓe, don Allah ya tsaya ai muna aiki. Sako daga Nuhu Bayo Shuni. Sai wani ya ce salam, wannan kasafin kuɗi ya dace, gwamnati ta yi abin da talakawa za su san ba a maida su saniyar ware ba, samar ma matasa aiki da kuma ba su ilimi, daga Shafa Cika. Sai kuma sako na gaba wanda yake cewa wato sunana Kabir A Ahmad, Ƙofar Marke, Angon Hawa, mun ji kasafin kuɗi, saura mu gani a ƙasa, ku tashi lafiya. To muna godiya ƙwarai da gaske. Wannan kuma ya ce wato salam mai gabatarwa, sunana Kwamar Jibril Aminu, memba na Biflas. Mu dai fatan mu Allah ya sa wannan kasafin kuɗi ya yi tasiri ga al'ummar jihar Sokoto, amin. To a dole nan za mu ja birki saboda lokacin da aka ɗiba mana ya riga ya zo ƙarshe a wannan shirin. Amma kamar yadda na faɗa, masu sauraron mu, da Allah ya mana afuwa a kuma bi mu bashi, insha Allah jibi ranar Alhamis, in Allah ya samu na cikin masu rai da lafiya, za mu sake haɗewa a wannan zaure inda za mu ci gaba da tattaunawa daga nan inda muka abin nan insha Allah. Yanzu kan muna godiya ƙwarai ga dukkan malaman da suka zo a cikin wannan zauren, wato a Malam Adamu Liman, wanda darakta ne a ma'aikatar kasafin kuɗi da tsarin tattalin arziki ta jihar Sokoto, da kuma Alhaji Yusuf Dingyadi, mashawarci na musamman na gwamnan jihar Sokoto, sai Dr. Mansur Isa Buhari, malami a Jami'ar Usmanu Danfodiyo ko mai shari'a akan lamuran yau da kullum, sai kuma masani sha'anin tattalin arziki Malam Bashir Muhammad Acida, Wanda shi ma malami ne a Jami'ar Usmanu Danfodiyo. Malamai, muna godiya ƙwarai da gaske. Muna godiya ga dukkan masu sauraron mu da kuma wato dukkan ma'aikatan gidan rediyon Vision FM a madadin su duka, da kuma musamman mai gabatarwa a halin yanzu, wato Hawa'u Ilyasu Garba. Murtala Faruk Sanyinna ne ke fatan mu kasance lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.